Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, sannunku da arzikin sake kasancewa da mu a cikin wannan bidiyo namu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Fasaha Tech TV, kullum nake muku fatan alheri. Yau dai na ƙara zuwa muku da sabon wani application na sai da data mai matuƙar sauƙi kamar kyauta. Wato wannan application yana da sauƙin sayan data, ko in ce yana da sauƙin sayan wani abun da ake saya da shi a ciki. Insha Allahu zan gaya muku sunan wannan application ɗin. Sunan shi shine Diamond VTU. To shi dai Diamond VTU application ne dai da muka sani na sai da data kamar yadda kowa ya sani. Da farko za ku garzaya Play Store, ku je ku rubuta Diamond VTU ku sauke shi, ko kuma in ce zan ajiye muku link ɗin a description na wannan bidiyo. Kai tsaye idan ka je ka sauke shi ka shigo, zai kawo ka wannan guri fuska kamar haka. Da ya buɗe min fuska kamar haka, za ka taɓa register ne kamar yadda kuke kallo. Idan ka taɓa register, tun da mu sabon register za mu yi da ku, za ka zo ka sa first name a nan, sannan ka sa second name, ka sa number waya, sannan ka sa email a nan kamar haka. Yanzu dai za mu fara. Yanzu haka ni zan sa sunana, yanzu sunana Muhammad, Muhammad, wannan sorry, ba nan za a sa Umar ɗin ba. Na sa Muhammad a nan, sai in sa Umar a nan. Kamar yadda kuke kallo, na sa Umar a nan. A nan gurin zan sa number waya na kamar yadda kuke kallo, 090 45 6991 67. Sai in zo in sa email ɗina kamar yadda kuke kallo a nan gurin. Bari mu sa email ɗina kamar haka. Kamar yadda kuke kallo dai, ga shi nan na sa email ɗina a nan gurin kamar haka. To da zaran ka taɓa kamar haka, zai shigo da kai wannan fuska. Za ka zaɓi state ɗinka nan, a nan za ka saka password guda takwas, sannan kai confirming nasu a nan. Nan za ka sa pin na transfer a nan gurin guda huɗu, nan kuma za ka zo ka sanya referral code. Ko baka sa komai ba ma zai wuce, sannan kuma ko 123 ka sa zai wuce. To yanzu kai tsaye dai bari mu zaɓi state ɗinmu kamar haka. Yanzu dai ga state ɗina kamar yadda kuke kallo a nan, na zaɓi Gombe. Sannan zan zo in sa password ɗina da zan wuce da su a nan gurin guda takwas kamar haka. To ga shi kamar yadda kuke kallo a wannan guri kamar haka. Na gama cike komai, na saka da pin ɗin transfer ɗina, referral code kuma in ka sa number waya na ma yayi, in kuma ka bar shi haka ma yayi. Sannan sai ka zo ka taɓa register kamar haka a nan. To kai tsaye da ka taɓa register zai kewaya da kai, ya kewaya da kai kamar haka. Saboda nan ɗin akwai ɗan matsalar network yau, shi yasa yake zagawa. Bari mu ɗan jira shi. To kai tsaye da zaran an taɓa shi wannan ɗin register ya wuce da mu, to zai wuce da mu nan gurin ne inda za mu yi verification code za a turo mana ta cikin email ɗin da muka yi register da shi. Shi email ɗin da muka wannan. Kai tsaye yanzu za mu je mu shiga cikin email ɗinmu domin mu ɗauko waɗannan code ɗin guda. Yanzu kamar yadda kuke kallo, ga mu mun shigo ciki kai tsaye kamar haka. Kun ga ma sun ba mu 2020. To kai tsaye za mu yi minimize ne kawai, sai mu je mu saka shi a wannan guri. Da mun sa shi a wannan guri zai wuce da mu kamar haka. Yanzu mun shigo gurin haka ne. Kun ga za mu sa 2020, sai mu taɓa. Da zarar mun taɓa zai wuce da mu cikin application ɗin. Sai ka zo ka taɓa wannan guri da kake gani kamar haka. To fa da zarar mun shigo, ka ga mun shigo cikin application mai suna Diamond VTU. Kai tsaye ga mu nan, nan za mu fara zuwa funded wallet ɗinmu kenan. Za mu je mu duba account number mu. Ga shi nan an bani account number na Fidelity Bank, sannan an bani na Moniepoint Bank, sannan na Wema Bank ma an ban.
To kai tsaye duk wanda kake so za ka yi amfani da shi zai shigo ma da kuɗin ka je tura kuɗi, ka yi copying account number kawai a nan gurin. To kai tsaye dai Wema ya fi shigowa kai tsaye da wuri-wuri. Za ka iya zuwa ka ɗauki Wema. Yauwa, to za ka yi back bayan ka ɗauka ka je ka turo kuɗi. Idan ka turo kuɗi za a ɗauki 2% a cikin abin da ka tura. Wato idan ka saka ₦1,000 za a ɗauki ₦20. Ka ga balance ɗina dai yanzu zero. Kai tsaye idan kana so za ka iya sayan data a ciki, airtime, za ka zo za ka yi subscription na TV, kuɗin wuta, duka kai tsaye duk abin da kake so. Yanzu kamar nan haka na TV in zan yi subscription gashi nan duk abin da za ka yi, za ka zo ka yi subscription ɗinka na TV ka. Idan za ka biya kuɗin wuta ne ma za ka iya yi a ciki. To ba tare da ba da wani matsala ba za ka iya zuwa nan ma. Yanzu kai tsaye mu ce za mu sayi data. To in za mu sayi data da MTN ne za mu zaɓi sannan ga inda za ka taɓa ka za ka zaɓi network kenan. Wato ni na zaɓi MTN, ƙasan shi nan zan zo in zaɓi SME ko corporate. In SME ka taɓa shi bai sayu ba, za ka zaɓi corporate, amma gaskiya SME ya fi sauƙi ne. To a nan gurin kuma bayan ka riga ka zaɓi SME sai ka zo ka taɓa nan, za ka zaɓi nawa za ka siya. 50 wannan MB 500 dai gashi nan 118 muke saida shi, 1 gig 219, sannan muna saida 2 gig akan ₦438, muna saida 3 gig akan ₦657. Gashi nan yanda muke saida naira MB 100 wannan 5 gig muna saida shi nan kuma 1,900 da naira har zuwa da duk wanda kake so zuwa 10. Yanzu kai tsaye mu ce bari mu gwada akan 1 gig. Mun taɓa 1 gig, za ka sa lambar wayanka kamar yadda kowa ya sani. Yanzu a misali bari in sa lambar wayana a wannan guri da kuke kallo kamar haka. In ce na sa lambar wayana 0934469799. To lambar in ya fito MTN ne, za ku ga nan gurin ya fito da shi, gashi nan lambar MTN ne. In Zain ne zai fito da Zain ne. In kuma dai wani irin layi ne, gashi nan da ya fito MTN. To nan suna nuna ma 1 gig za a sayar maka da shi amount pay, ka ga naira ɗari da 219. Za ka zo ka nan gurin za ka ɗan taɓa shi ya fito da wani good kamar haka. Ka gani, sai ka taɓa buy data. Da zaran ka zo ka taɓa buy data kamar haka, za ka taɓa nan gurin yes. A wannan guri da muka zo rijista akwai inda aka sama pin, za ka saita dama guda huɗu. To dama za ka sa su a nan gurin. Mu mun saka 1 2 guda huɗu haka kenan. Kaga kawai da zaran ka taɓa nan gurin za ka siyi data in kana da kuɗi a ciki. To mu kaga kai tsaye bamu da kuɗi a ciki, nuna mana error. Yauwa, idan kana da kuɗi a ciki za ka siyi data. In Zain ne ma hakan za ka yi, in Glo ne, in 9 Mobile ne ma duka haka za ka yi. To yanzu alal misali za mu siyi kati ne. To sai mu zo mu taɓa kan airtime kamar yadda kuke gani kamar haka. Idan ka zo ka taɓa kan airtime za ka zo ka zaɓi network, wato SIM ɗinka wani iri ne za ka zo ka zaɓa. Sannan ka taɓa shi, in kuma ba sai ka taɓa nan ba ma za ka iya zaɓa ta nan MTN, Zain, duk wanda ka taɓa. Sannan za ka zo nan, za ka iya barinsa a BTU, za kuma ka iya taɓa na ƙasan, amma dai kawai kai tsaye ka bar sa a BTU tunda ba wani matsala ba ne yake da akwai. Sannan za ka zo ka sa number wayanka nan kai tsaye kamar haka. Za mu sa number wayan mu 09134469799. Kun ga number wayan mu da ke da MTN muka sa kuma mun zaɓi Zain a sama. Kun ga ya nuna mana danger, alaman ba daidai ba ne number. Yanzu nan kenan sai mu gyara mu mai da shi MTN. Da muka mai da shi MTN za ku kalli idan mun yi refresh zai dawo da mu MTN. To kai tsaye dai kawai kai zai dawo da kai MTN. Da ke nan bana so in fita in kuma. Za ka sa amount nan na nawa kake so katin ka sa. Sai mu je mu na 500 a misali. Yauwa, a nan gurin za ka bar shi haka, ba abun da ya rage za ka sa. Za ka zo nan kawai ka taɓa wannan ɗan akwatin. Da zaran ka zo ka taɓa shi Da muna da kuɗi a ciki, kamar yadda kuke kallo, za su nuna mana nawa suka rage mana a nan gurin. Nan kuma za ka iya barin shi a haka ko kuma za ka iya samun shi ma 500 ɗin. Sai ka zo ka taɓa buy airtime, sai ka taɓa yes, sai ka sa pin ɗinka a nan gurin kamar haka. To mun gode, mun gode da kallon bidiyoyinmu da kuke yi. Ni ne naku Fasaha Tech TV, har kullum nake muku fatan alheri. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a bidiyo na gaba. Zan bar muku link ɗin wannan application mai suna Diamond VTU a description na wannan bidiyo. Mun gode.